Shi yasa za ka yi mamakin a yau wasu daga cikin 'yan boko mu waɗanda suke da ƙarancin fahimtar addini, kaji suna ƙoƙarin cewa ai ba musulmai kaɗai ba ne za su shiga aljanna. Sai a ce da kai eh haka ne, ina fata an gane, amma me kake nufi? Sai ya kawo maka innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabiina man amana. Ina fata an gane. Allah ya ce lalle waɗanda suka yi imani da waɗanda suka yi addinin yahudanci da nasaranci da sabi'awa, man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, wa amila salihan, ya aiki nagari, fala khawfun alaihim wala hum ya aya ce man amana billahi. Ina fata an gane, an ce man amana billah, wanda ya imani da Allah. To kaga wanda yake bautan wani Allah, kaga bai imani da Allah ba kenan. Ke sa wannan gabar kanta ma akwai tufka da warwara a cikin maganarsu. Kuma ayin tana ba da labari ne Yahudawan da suka gabace mu, mabiya Annabi Musa, da Nasara mabiya Annabi Isa. Amma turan da manzan Allah ya bayyana, duk wata shari'a ka an soke ta. Ina fata an gane. Ke sa annabi ya ga wani daga cikin sahabbai ya ce inda Annabi Musa yana raye wajibinsa ne ya bi ni. Ina fata an gane. Ba shi da abun bi sai ni. To Annabi Isa alaihi salatu wassalam na daga cikin hikiman addinin musulunci. Kaga aqidan Ahlus sunna Annabi Isa zai dawo. Ina fata an gane. Annabi Isa zai dawo duniya a ƙarshen zamani alaihi salatu wassalam. Amma dan ya tabbatar ma shi ba annabi ba ne ba, ko limanci ba zai yi ba. In ya zo masallaci ba zai ba da sallah ba, sai dai ya sa wani ya ba da sallah. Ke sa idan suka gamu da Mahadi, ina fata an gane, za a yi sallah, Mahadi sai ya gabatar da Annabi Isa. To ga annabin Allah, ai shi ya kamata ya limanci. Sai ce a wa imamukum fiku, ai ku al'umma Annabi Muhammadu limamin kuna cikin ku. Shi yasa a Imamu Zahabi, Allah mishi rahama, da ya zo yana tarihin sahabbai sai ka Annabi Isa a ciki. Ina fata an gane, ya kawo Annabi Isa cikin sahabbai. Kun san dalilin shi? Yace Annabi Isa yana da daraja guda biyu. Yana da daraja na shi annabi ne manzo, kuma yana da daraja ya sake dawowa bayan manzon Allah ya zo. Shi annabi ne kuma shi sahabi ne, alaihi salatu wassalam.